Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel.
Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke gabatar muku da sabon littafinmu mai suna Burin Hafiz na marubuciya Aisha Abubakar, wanda wata baiwa Allah mai suna Hajiya Kaje ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin. Tas kake ji ya wanke ta da kyakkyawan mari. Cikin hargagi da tsananin masifa ya nuna ta da ɗan yatsa, ya ce, "Ke dabbar ina ce? Kina ganin lokacin da nake ƙoƙarin kauce miki, amma saboda tsabar dabbanci da ƙauyanci irin naki shine kika yi ƙoƙarin shige min gaba. Salon na je na buge ki, ki jawo min zuwa asibiti." A gigice ta riƙe kuncinta wanda yake mata tsananin raɗaɗi da azabar ciwo, ba tare da ta kalle shi ba, cikin sanyayyen muryarta ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ma ba a son raina hakan ya faru ba. Kaina ne ke tsananin min ciwo, hajijiya ce take ɗawainiya da ni. Ban san lokacin da na tunkari motarka ba, amma don Allah ka yi haƙuri." Tana faɗin haka ta duƙa ƙasa ta ɗauki botikin aurenta wanda ya zube a ƙasa, ta ratsa ta gefensa za ta wuce. Sakin baki ya yi yana binta da kallo. Cikin zafin rai ya ce, "Ke, zo nan." Ba tare da ta kalli inda yake ba ta juyo jiki a sanyaye. Ƙarasowa ta yi gami da duka kai. Cikin sanyayyen muryarta ta ce, "Gani." Wani irin iskanci ne? Ya dube ta ya ce, "Wani irin iskanci ne?" Bayan ya kafe ta da manyan idanuwansa ya ce, "Waye ubanki a garin nan da har a dalili na zan zubar da kayan tallanki, amma ki kasa buɗe baki ki ce na biya ki? Da me kike takama, stupid girl?" Wasu irin zafafan hawaye ne ke kwaranya a kan koɗaɗɗiyar fuskarta. Cikin nuna rashin jin daɗi kalamansa ta ce, "Kai kuwa bawan Allah, kai wane irin mutum ne? Na ga da farko na baka haƙuri, sannan kayan sana'ata da suka zube bana buƙatar ka biya ni. Me ka ɗauki kanka ne? To bari ka ji, ni ba irin 'yan matan nan ba ne masu son cece kuce a kan titi. Sannan kana maganar cewa waye ubana? Ubana shi ba kowa ba ne, kamar yadda ka sani, ba zai iya ja da manya kamar ku ba." Tana faɗin haka ta gyara jemamman silifas ɗinta wanda yake ƙoƙarin fita a ƙafarta. Ta cusa ƙafarta ta ciki ta fara tafiya cike da sanyin jiki. Cikin zuciyarta kuwa wani irin baƙin ciki ne da ƙunci gami da ɗumbin damuwa ke ɗawainiya da ita. A ɓangaren Hafiz kuwa, ƙwaƙwaran motsi ya kasa saboda tsananin mamaki da ya kama shi, kasancewar tun da yake ganin 'yan mata kala-kala masu aji da marasa aji, babu wacce ya taɓa ciwon mutunci ta maida mishi da martani sai wannan jemammiyar talakar yarinyar. Cikin tsananin fushi Hafiz ya fara takawa da nufin isa gurin wannan yarinyar. Ai kuwa da sauri wata kyakkyawar matashiyar yarinya ta fito a cikin motar da sauri gami da riƙo hannunsa ta ce, "Please yaya Hafiz, don't forget it for sake for God. Tun ɗazu ina kallon ku, ka ta yi maka laifi, kuma wannan baiwar Allah ta amsa laifinta har ta baka haƙuri. Please yaya Hafiz, mu tafi gida, ni yunwa nake ji gaba ɗaya, I'm very tired wallahi." Fuskan nan ta Hafiz kuwa ko kaɗan babu fara'a, ya ce, "Look Bilkisu, please ki ƙyale ni in je in koya wa yarinyar nan tarbiyya, saboda na lura ko kaɗan ba ta da mana." Cike da shagwaɓa Bilkisu ta fara bubbuga ƙafafunta kamar za ta yi kuka. "Please yaya, ni dai ka ƙyale ta, ka zo mu tafi gida." Hafiz ya sake waiwayawa wajen wannan yarinyar, amma tuni ta ɓace wa ganinsa. Wata uwar ƙofa ya yi gami da jan tsaki. Ba haka ya so ba, don haka ba shi da wani zaɓi da ya wuce ya shiga mota su tafi. Cikin ƙasan zuciyarsa kuwa wani irin haushi ne ya cika shi, saboda gaba ɗaya haushin kansa yake ji da bai mari yarinyar nan ba.
Al-Asfar Hotel ya wuce da ita kai tsaye, saboda Hafiz sam bai ƙaunar ganin Bilkisu da wani complain akan yunwa. Abinci kala-kala masu kyau da tsada ya sa aka kawo mata. Ta ci sosai, shi kuwa Hafiz saboda ɓacin ransa ko cin abincin ya kasa yi. Babu yadda Bilkisu bata yi akan yayan nata ya ci ba, amma sam ya ƙi. Hakan Bilkisu ta daure ita ta ci abincin, ba wai don ranta na so ba. Jiki a saɓule suka nufi gida. Shigar su ke da wuya Hafiz ya nufi sashensa cike da ɓacin rai. A ɓangaren Bilkisu kuwa nadama ne gami da dana sani fal cikin zuciyarta, kasancewar ita ce silar wannan fushin nasa, saboda ta hana shi aikata abin da yake ganin shine daidai. A cikin wannan dare kuwa daga Bilkisu har Hafiz babu wanda ya runtsa, saboda kowa tunanin da yake yi a cikin zuciyarsa. A ɓangaren Bilkisu kuwa ta lashe takofi gami da alkawarin sai ta nemo wannan yarinyar a duk inda take, saboda ta ba ma yayanta damar cikar burinsa. Da wannan tunanin wani nauyin bacci ya yi awon gaba da Bilkisu. Ƙaran alam ɗin da ke cikin falon ya fara amsa kuwa mai suna alamar lokaci ya yi. Bilkisu na daga cikin bargo ta miƙo hannunta don tsaida wannan ƙarar, kasancewar agogon na gefen gadonta. Hannu ta sa ta danna wani abu sannan ƙarar ya tsaya. A hankali ta zuro ƙafafunta daga kan gadon da take kwance, yayin da idanunta ke lumshe ta nufi toilet. Tana shiga ciki ta yi brush sannan ta ɗaura alwala. Bayan ta fito ta fara gabatar da sallar asubarta, kasancewar lokaci ya yi. Bilkisu na idar da sallar kamar wacce aka tsikara wa mashi. Da sauri ta faɗa toilet ta yi wanka da sauri da sauri ta shirya tsaf cikin atamfa mai ratsin orange da lemon green. Bilkisu duk da ba wata doguwar kwalliya ta yi ba, amma kayan sun mata matuƙar kyau domin kuwa sun amse ta. Gyale ta ɗauko wanda ya yi matching da kalar kayan nata ta yafa shi gami da ɗaukar handbag ɗinta ta nufi hanyar falo. "Daniel, Daniel, where are you?" Da sauri Bilkisu ta kira Daniel ya fito daga cikin kicin sanye da kayan shi na kuku. Da sauri ya iso gabanta. Bilkisu cike da risinawa Daniel ya ce, "Yes madam, gani." Bilkisu ta dubi Daniel sannan ta sake duban dining area. Kafin ta ce wani abu tuni Daniel ya fuskanci abin da take son tambaya. Da sauri ya ce, "I'm sorry, yau na ɗan makara ne, ban samu na kammala breakfast ɗin da wuri ba." Bilkisu ta ɗan yi jim kamar ba za ta ce komi ba, can dai ta numfasa ta ce, "Okay, yanzu da me da me ka kammala?" Daniel ya ce, "Madam, sauce ɗin ne kawai na kammala, sai ruwan zafi na tea. Yanzu nake ƙoƙarin ɗora farfesun." Bilkisu ta ce, "Okay, je ka kawo min tea da sauce ɗin kaji." Ya ce, "Okay." Da sauri Daniel ya shiga kicin ya zo gaban Bilkisu ya cika umarninta. Nan da nan ya haɗa mata breakfast. Bilkisu na kammalawa ta ɗauki handbag ɗinta gami da kallon agogon da ke ɗaure a tsakiyar hannunta. Ƙarfe 7:30 na safe ta gani, don haka da sauri ta kira Daniel ta ba shi umarnin ya yi sauri ya kammala breakfast ɗin saboda yanzu ya Hafiz zai fito yin breakfast. Cike da bin umarni ya ce, "Okay." Parking space ta nufa kai sai ta ɗauki wata mota ƙirar jeep. Da sauri mai gadi ya buɗe mata gate ta fice a gidan. Bilkisu bata nufi ko'ina ba sai Bolari, unguwar da suka haɗu da wannan yarinyar. Tana shiga cikin unguwar ta fara tunanin ta ina za ta ga wannan yarinyar, ta yaya za ta fara neman ta. Nan take dabara ya faɗo mata.
Gurin mai sai da biredi da shayi da ke cikin unguwar, wanda duk abin da ya faru jiya a gabansa ne. Don haka ta yi tunanin zuwa gurinsa ko Allah zai sa ya santa. Daga gefen hanya kaɗan ta yi fakin motarta, bayan ta kulle sannan ta nufi gurinsa. Bilkisu na isa gurin mai wannan shayin ya gane ta. Cike da risinawa Bilkisu ta gaishe shi, kasancewar dattijo ne mutumin. Cikin sanyin magana Bilkisu ta ce, "Baba, don Allah ko ka san wannan yarinyar ta jiya da wannan abin ya faru jiya?" Mai shayi ya yi shiru, cikin ransa ya ce, "Anya kuwa ya dace na sanar da ita gidansu, domin kuwa ban san wane irin tashin hankali za ta jefa ta a cikin wannan baiwar Allah ba." Maganar Bilkisu ta katse mishi dogon tunanin da ya tafi. "Baba, kar ka damu, ina son ganin yarinyar ne saboda in ba ta haƙuri akan abin da ya faru jiya." Mai shayin ya yi murmushi ya ce, "Auto, ai shi kenan." Mai shayi ya yi mata kwatancin gidansu wannan yarinyar, ya ce, "Da zarar kin shiga cikin kwanar ta hannunki na dama, gidan Yaya Gana mai awara, to babu wanda bai sani ba." Bilkisu ta yi mishi godiya, ta nufi inda ta ajiye motarta. Da sauri ta nufi cikin kwanar da wannan mai shayi ya yi mata kwatance. Bilkisu sai murmushin mugunta take yi, domin kuwa a yau ta yi alkawarin sai ta ɗauki wannan yarinyar ta kai ta gurin yayanta ya cika burinsa, ko zai sako daga fushin da yake yi. Bilkisu na shiga cikin kwanar ta nemi gun fakin, sannan ta fito daga cikin motar gami da kwala wata yarinya kira. Ta ce, "Ke yarinyar nan da zo." Yarinyar da ke ƙoƙarin wucewa ta gaban Bilkisu ta tsaya inda take ba tare da ta ƙaraso wajen ba. Ganin yarinyar ba ta da niyyar ƙarasowa wajenta ya sa Bilkisu ta fahimci akwai alamar tsoro a tattare da yarinyar. Murmushi kawai ta yi gami da yi wa yarinyar tambaya, ta ce, "Ko kin san gidan Ya Gana mai awara?" Yarinyar ta gyaɗa kai gami da nuna mata gidan da ɗan yatsa, ta ce, "Gashi can, gidan mai bishiyar can ta mangwaro shine gidan." Bilkisu ta gaɗa kai gami da murmushi alamar ta gane. Godiya ta yi ma yarinyar. Daidai lokacin ta sa ki ta rufe motarta, sannan ta nufi gidan cike da burin son ganin yarinyar. Bilkisu na shiga gidan ta fara jiyo ihun mutum alamar ana dukan shi. Bilkisu bata san lokacin da ta ƙarasa cikin gidan da sauri da sauri ba, gami da riƙe hannun wannan mata da take dukan wannan yarinyar. Da sauri Ya Gana ta danna Bilkisu. Da sauri Ya Gana ta danna Bilkisu wata uwar harara gami da tambayarta, "Ke kuma fa wace ce ke da zaki shigo min gida babu sallama bare neman izini?" Bilkisu ta yi murmushi gami da cewa, "Ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, amma wannan dukan da kike yi wa wannan yarinyar ne ya kaɗa min hankali. Ban ma san lokacin da na shigo ba. Dan baiwar Allah nan ki yi haƙuri, ki mata afuwa, ki daina dukanta haka." Da saurin yarinyar da ake duka ta miƙe tsaye don ganin wace ce ta shigo cikin gidan nan don cetonta daga hannun Yaya Gana, domin kuwa iya tsawon rayuwarta idan ana mata duka ko kuma ana yanke mata hukunci, babu wacce ta isa ta shigo ta nemi afuwa a ƙyale ta. Don haka ta miƙe daga duken da take don ganewa idonta. Ɗagowar da za ta yi ne kuwa idonta suka yi tozali da wannan yarinyar wadda faɗa ya haɗa ta da yayanta. Nan da nan jikin wannan yarinyar ya hau rawa, bakinta na rawar sanyi, ta dubi Bilkisu gami da haɗa hannayenta alamar neman afuwa. Ta ce, "Don Allah baiwar Allah ki yi haƙuri, in ba haka ba kuwa kawai ki kai ni police station, domin kuwa na san abin da ya kawo ki kenan." Abin ya matuƙar bawa Bilkisu dariya gami da tausayin yarinyar. A hankali Bilkisu ta ja hannunta suka nufi waje.
Yayin da jikin wannan yarinya ya ci gaba da kaɗawa alamar sanyi, domin kuwa gaba ɗaya ilahirin jikinta ya jiƙe jakaf. Ba tare da Bilkisu ta ce uffan ba, haka ta ja hannun wannan yarinyar har inda ta yi fakin ɗin motarta. Suna isa Bilkisu ta dube ta cike da kulawa gami da tausayawa gare ta. Cikin nutsuwa Bilkisu ta ce, "Baiwa Allah, ina son ki kwantar da hankalinki. Abin da kike tunani ba shi na zo aikatawa a gare ki ba, saboda ke ɗin baki cancanci haka ba. Ina so ki yi shiru, ki daina kuka, ki sanar da ni yaya sunanki." Wata sassanyen ajiyar zuciya ta yi, sannan ta share hawayenta ta dubi Bilkisu ta ce, "Sunana Aminat, amma an fi kirana da Mina." Bilkisu ta yi murmushi mai kwantar da hankali cikin kulawa ta dafa kanta ta ce, "Mina, gashi sunanki mai daɗi da ma'ana. Ke kuwa Mina, me kike yi wa mahaifiyarki haka har take miki irin wannan mummunan dukan?" Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata saboda tambayar da Bilkisu ta yi mata. Ba ƙaramin taɓa mata zuciya ya yi ba. Mina ta sunkuyar da kanta ƙasa gami da haɗiye wani kakkauran yawu ta ce, "Don Allah baiwar Allah, ki gafarce ni, amma ba zan iya sanar da ke labarina ba, saboda sanin labarina babu abin da zai rage ki da shi, sai dai abin da kika tambaya ba zan ki baki amsa ba, saboda ko ba komai kin cece ni a lokacin da na ke neman taimako kuma ban tsammaci hakan ba." Wani dogon numfashi Mina ta ja gami da ƙara tattare zaninta wanda yake a jike, ta dubi Bilkisu ta ce, "Wannan abin da ya faru saboda laifin da na yi mata wanda cikin tsautsayi awararta ta zube, wato a jiya abin nan da ya faru, to shine ta ce lallai sai na biya ta kuɗin awararta, gashi ban da kuɗi na biyanta, shine fa yau da safe Alisha ta yi fitsarin kwance ta ɗaura laifin a kaina, alhalin ta san cewa ba na yi, shine ta ɗebo ruwa masu sanyi na gaske ta kwara min a jikina, duk da hakan bai mata ba, shine ta ƙara neman wani laifin ta jibga min, shine take duka na. Ta haka ne don ta fanshe kuɗinta." Mina na faɗin haka ta dubi Bilkisu da murmushi mai cike da baƙin ciki da ƙunci ta ce, "Na yi mamakin ganinki cikin gidanmu, domin kuwa ni ban taɓa ganin wani mutum ya zo da nufin cetona ba, sai kuma na ji daɗi, na gode." Bilkisu mamaki ne ya gama lulluɓe ta, domin kuwa a cikin labarin Mina tabbas akwai al'amarin tambaya a ciki. Don haka Bilkisu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin sake tambayar Mina. A hankali Bilkisu ta ce, Amma dai Mina, ina ganin wannan ba ita ce mahaifiyarki ba ko?" Da sauri Mina ta ce, "A'a, ita ce mahaifiyata, banda wata mahaifiya da ta wuce ta." Bilkisu ta jinjina kai cikin rashin gamsuwa da maganar da Mina ta yi mata. Ga dukkan alami da wani abu. Bilkisu ba ta ƙarasa abin da take son faɗa ba, Mina ta yi saurin zame hannunta daga riƙon da Bilkisu ta yi mata. Da sauri ta fara barin wajen gami da yi wa Bilkisu godiya ta ce, "Baiwar Allah, na gode da taimakon da kika yi a gare ni, don Allah ki min afuwa. Bayan abin da na sanar da ke yanzu ban san komai ba, ki yi haƙuri, ni zan koma gida, ayyuka na nan suna jira na." Mina na faɗin haka ta sa kai ta shiga gida. Bilkisu kam shiru ta yi cike da yin wani dogon nazari a game da rayuwar Mina, domin daga dukkan alamu yarinyar nan tana fuskantar ƙalubale na rayuwa. Cikin zuciyar Bilkisu kuwa ta ƙudurta a zuciyarta tabbas sai ta taimaka Mina, domin kuwa yarinya na buƙatar taimako. Don haka ya zama dole In san komai a game da rayuwarki. Bilkisu na faɗin haka ta shige motarta, gida kawai ta nufa kai tsaye, domin kuwa zuwa yanzu kwakwalwarta ta gama ɗaukan zafi. Da farko ta ɗauka abin zai zo mata da sauƙi, amma daga bisani Bilkisu ta ga saɓanin haka, domin kuwa har yanzu ɗan uwan nata bai sauko daga dogon fushin da ya ɗauka ba. Ta gane hakan ne saboda ta lura ko fitowa bai yi ba daga cikin ɗakinsa, don haka da sauri ta ajiye handbag ɗinta ta nufi dining area, ta ɗauki plate ta haɗa mishi breakfast mai sauƙi wanda ta san shi ya fi so. Ɗakinsa ta nufa, domin kuwa ta san bai ci komai ba. Sanin halinsa ne ya sa yanzu ta ƙudiri niyyar biya masa buƙatarsa. Kai tsaye ta nufi ɗakin, ta ƙwanƙwasa gami da tura ƙofar. Bilkisu na shiga cikin ɗakin ta saki filet ɗin abincin da ke hannunta, da gudu ta ƙarasa cikin ɗakin tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.